Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu mota ta gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka gwada tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako, ranar gobe kiyama. Yan uwa masu girma, yau hudubar mu za ta dora ne akan abin da ya gabata na haƙoƙa. A wancan makon mun yi bayani akan haƙƙin mu mabiya akan shugabanninmu. Yau kuma haƙƙin su akan mu, haƙƙin su shugabanni akan mu, mu mabiya. Manzo sallam ya yi bayani masu yawa akan haƙoƙan shugabanni saboda irin nauyi da aka ɗora masu, wadda kuma tare da mu da su za a yi nasarar jagoranci. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratul Nisa'i aya ta 59, Allah ta'ala ce: ya ku masu imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah sallam da kuma shugabanni waɗanda suke a cikinku, wato masu sallah kamar da kuke sallah a cikinku. Amma duk da haka, idan aka samu saɓani tsakaninku da su, to kuma da al'amarin ya zuwa ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam idan kuna da imani da Allah da ranar ƙarshe. Wannan shi yafi. Shugabanni mutane ne kamar mu, hasali daga cikinmu aka tsamo su. Shi yasa wannan kaulin yayi ƙarfi na cewa ana zaɓen mutane ne shugabanni kwatankwacin irin abin da suke daidai da su. A biyayya ga shugabanni, nassin Qur'ani ya nuna wajibi ne, dole a yi shi. Sai dai ko idan suka yi umarni da abin da bai dace ba, ko kuma idan aka samu saɓani tsakanin fahimtar shugabanni da mabiya, to sai a maida abin ga Allah da manzansa, shine Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, ya ce wannan aya ta biyayya ga shugabanni, bayan Allah ya ambaci biyayya gare shi da manzo sallallahu alaihi wasallam, ta sauka ne akan wato mu mabiya. Tana bayani ne akan mu mabiya mu yi biyayya ga shugabanni. Sai dai ko idan sun yi umarni da mummunan aiki, to ba za a bi su ba. Shi yasa Annabi Muhammad sassa yake faɗi a wani hadisi wanda ya inganta, ya ce ku saurari shugabanninku, sa'annan ku yi masu biyayya. Haƙƙi ne akan kowane mutum musulmi cikin abin da shi musulmin yake so ko baka so, ko kana son abun ko baka son abun, idan shugaba ya umarni da abu, to dole ka bi, matuƙar wannan abin da ya umarni da shi ba sabon Allah ba ne. Wannan sharadi yana nan kowane lokaci, kowane zamani. Abin nan kana son shi, baka son shi, matuƙar shugaba shi ya umarni da wannan, dole ka bi. Sai dai kuwa idan sabo ne na Allah zahiri, to wannan ba za ka bi ba. Idan umarni da sabo, to babu biyayya, babu saurara. Hadisin yana cikin Buhari. Saboda haka haƙƙin shugabanni ne mu akan mu, mu saurare su, mu musu biyayya. Abu na biyu, wato girmama su. Girmama shugaba a musulunci wato haƙƙin su ne. Kar a walakanta shugaba, kar a tozarta shi, a girmama shi, a karrama shi, domin matsayi ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi cikin jama'a. Duk al'umman da ke walakanta shugabansu, babu shakka za su walakanta. Shi yasa Annabi sai yake cewa daga cikin girmama Allah Tabaraka wa Ta'ala, min ijlalillahi wa ikrami, cikin ka girmama Allah Tabaraka wa Ta'ala, to ka girmama wato dattijo mai farin gemu musulmi. Wasu hadisan sun zo ba sharaɗi, mai farin gemu, shekarunsa ta kai ya yi furfura, to ko baya sallah ko musulmi ba, ya cancanci girmamawa saboda wannan furfuran da ya yi, bi ma'ana ya daɗe a duniya.
Abu na biyu cikin waɗanda aka ce a girma a wannan hadisi, wanda yake ɗauke da Ƙur'ani a kansa, mahaddacin Ƙur'ani. Ko da ƙaramin yaro ne, abin girmamawa ne. A wani duk ba fi awa 2 yamin waya, yana ɗauke da ɗansa mahaddacin Ƙur'ani, ya je a tashin jirgin sama ya ɗauko shi. Sai bugo waya, sai na ɗauka, sai ce ina tare da Malam Sani ne, ɗansa ne kuwa. Sai na ce ka kyauta da kace mashi malam, domin ya fi ka. Sai ce haka ne malam? Na ce haka ne, yana ɗauke da Ƙur'ani a kansa, shi ya sa ma ka je ka ɗauko shi. Sai ce gaskiya ne. Sai na ce amma kai ma kana da ladan duk abin da ya karanta na Alƙur'ani, saboda kai ne sanadinsa. Saboda Ƙur'ani ba abun wasa ba ne, abun girmamawa ne. Kuma wanda suke ɗauke da shi a ka, da ana annabawa da su ne. Ba ƙaramin zaɓe Allah ta'ala ke yi bai ba mutum ɗaukan Alƙur'ani cikakke a kansa. Shi sa hadisi ya ce a girmama su, ko da yara ne ƙanana, manyan mutane ne. Sa'annan abu na uku a wannan hadisin ya ce ku girmama zu sultanil muqsit, shugaba wanda ke kamanta adalci, a girmama shi. Duk lokacin da kake da shugaba, mutane da yawa masu hankali suna cewa yana kamantawa, yana kamantawa, to abin girmama ne, ba abin a walakanta ba ne. Ko ka san shi ko baka san shi ba, ko kana alaka da shi, ko ɗan garinku ne ko ba ɗan garinku ne ba, abin a girmama ne, domin girmama shi girmama Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Abu na uku cikin haƙƙin shugabanni akan mabiya shine yi musu nasiha. Yau an zo zamanin da shugabanni ba a musu nasiha. Sai ga shugabanni sun tara masu ba su shawara, ana biyan su kuɗaɗe maƙudan kuɗi, ba su iya ba da shawaran komai, sai riƙe takalma da bin shugabannin a guje da buɗe masu motoci. Da wuya wani wanda aka bashi makamin ba da shawara ya tsaya gaban shugaba ya ce wannan abin da kai ba daidai ne ba, ba zan ci haramun ba, abin da ake bani nan baka shawara ga gaskiyar magana. Kaɗan ne, kaɗan ne. Shi yasa wani shugaban ƙasar Najeriya can baya wanda ya wuce ya ce a an ba su wannan matsayin ne su ci abinci, ba wai shawara za su bayar. Haka Obasanjo ya faɗa, abinci kawai za su ci, amma ba magana ce ta shawara. Kuma haka yi ya jagorancin har ya sauka. Mu a musulunci hadisin ya inganta, hadisin Tamimud Dari, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce addinin musulunci nasiha ne ga baki ɗayansa. Sai sahabbai suka ce ga wane ne ya Rasulullah? Ya ce ga Allah da littafin Allah da manzon Allah da shugabanni da kuma wato sauran jama'a. Malamai suka ce ga Allah shine kai nasihan dan Allah. Ba ana nufin ne ka je wajen Allah ka mai nasiha, a'a, kai nasihan dan Allah shine na farko, domin idan baka yi dan Allah ba aikin ya ɓaci tun baka yi shi ba. Duk wanda zai nasiha wa wani ba wai dan ya ɓace shi ba ne, ba wai dan ya walakanta shi ba ne, ba wai dan ya ci zarafinsa ba ne, ba dan kuma ya nuna shi yana da sani ne wancan jahili ne ba. Da zaran wani abu ya shiga, aiki ya ɓaci. Shi sa yin nasiha ke da hatsarin gaske. Sahabbai da yawa sun ce da ba dan tsoron gobe kiyama kar a tambaye su ilimin da suka ɓoye ba, da ba su wa kowa nasiha ba, sai su ta ibada har su mutu. Amma yau sai ka samu nasiha ma ana yi don cin zarafi, don neman suna, don walakanta waɗansu. Ya zanto don Allah, sa'an nan ya zamanto an yi shi da littafin Allah ba da ka ba, sa'an nan a yi shi a bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan a yi shi ga shugabanni da su aka fara, saboda idan sun gyaru jama'a za su gyaru, idan sun lalace kamar yadda ake ciki a Najeriya a yau, da yawa za su lalace. Shugabanni ba abun wasa ba ne wajen nasiha, saboda gyaran su gyaran al'umma ce, lalacewan su lalacewan kowa da kowa ne, sai wanda Allah ta'ala ya kuɓutar. Shi yasa jihadi mafi girma faɗin gaskiya a gaban shugaba ja'iri, ka ce mashi ba haka ba ne, abin da kai zalunci ne a gabansa. Wannan shi ma yanzu ya karanta a cikin al'umma. Malamai da aka bama wannan aiki mai girma, su ma yawancinsu, ba duka ba, sun koma bara da biyayya ga shugabanni, ko suna kan ƙarya ko suna kan gaskiya.
Hakkin su ne a gaya musu, domin su ma 'yan adam ne. Shaidan yana iya rinjayensu, son zuciya iya rinjayensu, jama'a ma suna iya rinjayensu. Abu na huɗu, a taimaka musu. Shugabanni ana taimaka musu. Da ka san irin girman abin da za a tambaye shi gobe kiyama, mutane ba za su nemi shugabanci ba. Suna buƙatar mu da suke jagoranta mu taimaka musu, mu tausaya musu, domin mu idan an je kawai ciya za mu wuce. A ba ka yi ciya mu local government ba, ba ka budget ɗin kowa ba, kana fama da cefane, wucewa kawai za ka yi. Shi sai ya yi bayanin yadda aka yi aka sha yunwa a Najeriya, bayan ga arziki Allah ya mana, wasu sun yi babakere akan dukiyar sun cinye shi, ana ganin su ba sa taɓuwa, domin manya-manyan alkalai su ma suna ciki. Shi da ke hukuncin shi ma babban bera ne, so ka bayar da za a yi. Kuma turanci ga shi nan, mun fi turawa iya turanci. Idan ka je kotu, manya-manyan turancin da ba su da ma'ana shi za a yi ta yi, mutum shekara 10 ba hukunta shi ba har ya mutu. Masu haƙiƙa ai sun riga sun mutu ma ba iyaka. Saka shugabanni abin tausayi ne, ba abin aita hasada ba ne don wani ya samu shugabanci, abin a taimaka musu. Haka sabbai suka dinga taimakawa shugabanni. Abu na biyar cikin haƙoƙansu a kan mu, yi musu addu'a, ba addu'a ta kwangila ba. Yawancin addu'o'in da ake wa shugabanni a wannan zamanin addu'a ce ta kwangila. Ta ka tsaya gaban shugaba ka yi ta mai addu'a, ba taɓa yin shugaba a Najeriya kaman ka ba, bayan ga mutane suna cikin baƙin talauci, wanda shugabannin nan su suka jawo wannan baƙin talaucin saboda baƙin zaluncinsu da kwashe dukiyoyin jama'a, da musulmin da wanda ba musulmi ba. To haka addu'a na gaskiya, ba addu'a na riya ba, ba addu'a na ana ganin su ba, ba addu'an a biya kuɗin jirgi a hau a je umra a dawo ba, addu'a na gaskiya. Haka magabata suka dinga wa shugabanninsu addu'a domin Allah ya saita su, ya daidaita su. Shi yasa manzon Allah sallallahu ke cewa a hadisin da ya inganta, ya ce mafi alkhairin shugabanninku, mafi alkhairin shugabanninku waɗanda kuke son su kuma suna son ku. Daga duniya ana gane waɗansu, sai ka samu jama'a suna son su ba don komai ba, domin suna kamantawa. Wani ma ba zai taɓa ganin shugaban ba har ya mutu, amma har cikin zuciyarsa yana son shi, yana mai addu'a na fatan alkhairi saboda yana kamantawa. Abu na biyu, yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim. Su wayannan shugabannin suna wa mabiyansu addu'a, su ma mabiyan suna wa shugabanninsu addu'a da alkhairi. Wayannan su ne shugabanni na ƙwarai. Wayannan su ne tun a duniya za ka yi musu shaidan za su tsallake saboda na ƙwarai ne su. Sa'an nan manzo suna cin wannan hadisin ya ce mafi sharrin shugabanninku waɗanda kuke fushi da su ba kwa son su, su ma suna fushi da ku ba sa son ku. Ai ka duba Najeriya su suka fi yawa, ba sai ka faɗi sunaye ba. Ba a so, ba a so, haka nan za a ta zama ba da za a yi sai an shekara 4. In an yi hudun ba kai sa ba a murɗa, ko gwamna ne ko ciyaman ne ko shugaban ƙasa ne, haka ake ta fama. Sa'an nan suna la'antan kuna la'antan su. Za ka shugabanni yanzu ka duba waɗanda mutane ke la'antan su kullum, su ma inda suke suna la'antan mabiyan. Hadisin yana wajen Muslim, Allah ya ƙara mashi yadda. Imam Tahawi ya ce cikin hakkinsu a kanmu mu dinga yi musu addu'a na Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo gyara tun daga kansu. A samu gyara akan wane? Akan shugaba. Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce da ina da wata addu'a ta musamman wanda na san Allah zai karɓe ta ba shamaki, da na karkatar da wannan addu'a, la saraftuha, sai in karkatar da addu'an zuwa ga shugaba, in ce Allah ka gyara mana wani shugabanmu.
Saboda shi da ya gyaru, gyaran da zai yi, kai in ka gyaru kawai sai dai a ɗaki a gidanka, a unguwan kuma wani baka isa ka mai magana ba, bare kamar nasiha. Amma shi dokoki kawai zai bayar. Mun taɓa ba da misali a nan lokacin da aka yi wani tarzoma a Kaduna. Daman da an yi tarzoma a Kaduna, wannan hanyar musulmai sun shiga uku. Haka Plateau, Plateau ko ba ya tarzoma ba, in ka bi wannan hanyar ka shiga da alwalanka, sai ka ji kawai ana ta kashe mai sallah a wannan hanyar. To da aka yi wannan tarzoman, gwamnan Kaduna ya ce, ya je wani ƙauyen da ake tara mutane, ya ce in aka tara wani anan zan rusa ƙauyen. Ai ba tara kowa ba, ai ba ƙarfin jiki ne ke da shi na ƙato ba, mulki, shugabanci, kuma an san zai markaɗa wajen. Ai Abuja sun san tarihin shi. To irin waɗannan shugabanni masu ƙarfin mulki da kamantawa su ake yabawa, ba kai ƙaton jiki kawai kana da mulki a hannunka komai na lalacewa kana kallo ba. Ba amfanin irin wannan jikin. Shi yasa magabata suke wato tafi da addu'o'insu da shugabanni, domin za su gyara. Sai kai huɗu ba 52 tsawon shekara kana cewa kar a tara hanya, sai an tara hanya. Amma shi bai awa ɗaya ba wajen bayani ya ce a tafi, aka kuma tafi, kuma ba a tara kowa ba. Shi yasa addu'o'i zuwa ga shugabanni abu ne zahiri, magabata sun shagaltu da shi. Shi yasa Fudail bin Iyad yake cewa da ina da addu'a wadda za a karɓa, ba Ahmad bin Hanbal ba, ya ce da na sanya wannan addu'an ga shugaba, domin idan ni ne aka karɓi nawa ta taƙaita a kaina, idan na shugaba ne sai ta yaɗu ta kai har kaina ga wani na. Saka yawanci addu'o'in da ake a wannan zamanin wa shugabanni addu'o'in munafurci ne. Ka san damun mujirmi ne wannan mutumin, ba ka iya gaya mashi a gabansa, sai ka zo a ba kuɗin addu'a, sai kama hanya ka je umra ka dawo da wasu allowance masu tsoka. Ba irin addu'o'in magabata ne su, ba munafurci, a gaban ka zai gaya maka, kuma da su ne ba za su karɓi irin wannan kuɗin umaran ba. Yan uwa masu girma, akwai kace na ce akan babban alkalin alkalai na ƙasa wanda kowa ya ji labari, ko a jarida, ko a rediyo, ko a TV, ko a hanya, ko a social media, ana ta takaddama akan wannan. Sai ya kwatsam ya daidai da haƙoƙan shugabanni mu akan mu, wanda ba mu muka tsara tafiya ba, haƙoƙan suna jere ana bi, yau daidai kicibas ya faɗa. To abin da shugaban ƙasa ya yi, duk wanda ba munafuki ne ba, to dole ya goya mai baya 100%, domin abin da ya kashe ƙasar nan, karka ji ko da wasa, miyagun shugabanni ne da ɗaurin gindin alkalai shaidanu. Shi ne kawai da Najeriya ba ta kai inda ta kai ba. Kuma wannan ba bambanci tsakaninmu da su, da mu ɗin da su ɗin, haka duk abin yake. Ba wani cewa yana sallah, yawanci manyan beraye ne, kwasan dukiya kawai suke yi. In an je wajen alkali a sallame shi, alkali ko baya tabuwa, turanci zai dinga yi na bala'i, ya sa wani abu na a kayansa na alaman girmamawa. Lauyoyi da yawa sun yi kuɗi ta wannan taho mu raba. Wata rana an gayyace mu wani taro, manya-manyan ƙasa ne a wajen taron, da coci ɗaya da masallaci. Na yi sa'ani ne na je, mu ne bare a wannan wajen, manya-manyan mutane, da shugaban majalisa, da shi wannan mutumin, wannan shugaban alkalan yana zaune. Shugaban ƙasa ne kenan bayi nan a ɓangarorin guda uku, shi ma wakilan suna nan, manya-manyan tika-tikan yan gwamnati. Shi da yake mai majalisa mai wayo ne, ɗan bayanansa kawai fita, ya ce akwai filin rally, ya kama hanya fita. Shi wannan da yake ya zauna ya gabatar, ya sha tambayoyi, wallahi har ya ce, "Am I in the right place?" Saboda bala'in tambayoyi. An gabatar da kasidan Ribadu, baya na, amma ya turo wanda ya gabatar da kasidansa akan yaƙi da hanci da rashawa a Najeriya. A fefan Ribadu da aka gabatar, ba shi ya gabatar ba, An kama gwamnoni ɗaya bayan ɗaya guda 13, an gabatar da su hukumar gaban kuliya. Sanda aka yi shekaru babu wanda aka hukunta a cikinsu, sai dai a kai shi a dawo da shi. Ba sa taɓuwa. Su waye ba sa iya taɓa su? Alkalai. Alkalai ba sa taɓa su. Idan ka dubi duk rikicin da ake yi, banda wa'annan gwamnoni guda biyu da aka ɗaure kwanan nan, gwamnoni ba wanda ya isa taɓa su a Najeriya. Ba za su ba. Me kake da shi da ba su da shi na dukiya? Haka manya-manyan barayin ministoci wayanda suke da ofis manya-manya masu kuɗi ba su taɓuwa. Alkalai ba sa iya taɓa su. In ka taɓa su ma kashe ka za a yi, ko dai ka kauce ko ka karɓa. To sai gashi kwatsam an kama shugaban alkalai ga baki ɗaya dumu-dumu, ya kuma yadda, bai ce ƙarya ne ba, wai ya manta ne. Ka manta da biliyan a Najeriya da ake yunwa, biliyan har da ɗori, ka manta? Ashe kowa ya kawo shugaban kuliya sai ce ya manta ne kawai. Ɓarawon ya kashe mutum ma sai ce ya manta ne, wanda ya sata ma sai ce ya manta ne. Kenan ba mu da, wato gabaki ɗaya ba mu da kuliya a Najeriya. Saka wannan yaƙi da ake ciki ba abu ne na siyasa ba, abu ne na son ƙasar nan Najeriya. Duk wanda bai fahimci wannan ba ya zama ba da amfani a ƙasar nan. Shugaban ƙasa bai taɓa yin abun ayaba kamar wannan ba. Ai mu da yake mu ne ba mu san haƙƙinmu ba. Salami, ayo Salami, ai a wannan shi ma alkali ne. Ai ƙungiyar, wato kolin alkalai, an ce a maida Salami. Ai shugaban ƙasar lokacin yake maida shi, ya biris da abin da suka yi. Babu musulmi da ya hayaniya irin wannan da ake yi a yau. Ai shugaban banki na kuɗi Sanusi Lamido Sanusi, lokacin da aka fatakala da shi daga wannan makamin, ai ya je aiki wa gwamnatin Najeriya ne a Nijar. Ai ba an bi wani ka'ida ba ne, cewa akai kawai an kore shi. Naɗa shugaban alkalai na Najeriya da naɗa shugaban bankin Najeriya, dokokin da suke kansu iri ɗaya ne, ba bambanci. Aka yi facakali da shi, ba turancin da aka yi ma. Me ya fi muni akan wannan da ya kamata musulmi ya buɗe idonsa? Wannan ƙasar mu ba bayi ba ne, muna da haƙƙin mu a cikinta. Me ya fi muni, sai aka ɗauko wani wanda ba mu ba aka saka a wajen. Musulmai suka yi shuru. Kai, ba shuru ba, har yau shi yake kai, har yanzu shi yake kai. Musulmi ya zama shugaban ƙasa, bai ce a tono wancan bayanin ba, bai ce a binciko ya aka kori wannan mutumin ba, bai ce aka tsoma wannan mutumin ba. Kai, wannan mutumin har yanzu shi ke gudanar tattalin arzikin ƙasar nan. Amma duk irin wannan shuru, duk irin wannan kawai da kai, a ce dan shugaban ƙasa ce dakatarwa, ba kora ba, dakatarwa. To in ba a dakatar da shi ba, waye zai hukuncin? Kuna so shi ya hukuncin ne? Idan ba a dakatar da shi ba, to waye zai hukuncin? A hankalce ma, ba dokanci ba. Kuma tuni ya riga ya ce ya ma dakatar da aikin wanda za su yi aiki, ya dakatar da su. Jama'a, musulmi ba wawa ba ne a Najeriya. Kar hankalin kowa ya tashi, kowa ya kwantar da hankalinsa. Hayaniya ce kawai ta jarida. Idan ta ɓaci, kowa ya san gidan ubansa. Saka abi abin kawai a sanu shi ne. Ba wani maganar cewa mujamala, muna dalilai kwarara wanda suke a tarihi, ba ma nisa ba. Saka ba wani musulmin da zai tsaya yana kame-kame, sai dai idan munafiki ne. Waɗanda ba mu ba, masu hankali sun yi bayani na hankali, bayan arewa ba musulmai ba, suka ce wannan ya yi laifin da ya kamata ba ma dakatar da shi ba, take a hukunta shi. Amma matsa gefe tukunna a tabbatar. Sai ya zama to hayaniya duk duniya, har NBA suna barin aiki suna ce a bar kotu. Su ina suke lokacin da aka kori Salami? Ina suke lokacin da aka ce gwamnan banki ya bar aiki? Ina suke lokacin da aka naɗa wanda aka naɗa ba kan ka'ida ba? Wanda yake yau a yau ba kan ka'ida aka dora shi ba. Sai 'yan majalisa 2 bisa 3 sun yadda, ba wanda ya bi wannan, ba wanda ya magana. Amma mu kawai an ɗauke mu ba mu san komai ba. To idan manya sun yi shiru, ƙanana za su yi magana. Suna ka kowa ya gyara lissafinsa, ba tashin hankali, ba wani surutu. Ƙasa babu abin da ya sami, tana nan kalau lafiya. Turanci ne kawai da banza wannan. Kuma kowannen mai ba da gudunmawa wajen yakan hanci da rashawa a Najeriya. Kuma ba cewa an kama musulmi a bashi, Ba mu taɓa faɗin haka ba, ko ba za mu faɗa ba har abada. Duk wanda aka kama a hukunta shi, kowa aka kama a hukunta shi. Amma ba za mu yi shiru ba wai na a ce ba musulmi ne ba an kama mutum wai a ce a yi shiru, ba za mu yi shiru ba. CCT, Allah ya taimake su, sun ce suna sauraron wannan ƙararren Litinin. Allah ta'ala ya nuna mana rana. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba.